Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 48. Assalamu alaikum. Kana jin muryar da za ka san cewa ita ɗin Shuwa ce ko Balarabiya ke magana. Ciki-ciki Khalil ya amsa da, "Aminu wa alaikis salam." Sannan ya yi shiru. Ita ma daga can ɓangaren ta yi shiru. Sun kwashi tsayin mintuna 5 babu wanda ya yi ko tari. Shi Khalil kwanciya ma ya yi flat yana kallon silin ɗin ɗakin. Har ya mance ya kira wata a waya. Saukar muryarta ya jiyo tana faɗin, "Wa ke magana?" Khalil yana jin ta ya yi shiru, kuma ba wai don bai ji abin da ta ce ba. "Idan ba za ka yi magana ba ka kashe wayar." Da ƙarfi ta ƙarasa maganar saboda haushin da ta ji na rashin maganar da mai kiran ya ƙi yi. "Ki kashe taki wayar." Khalil ya ba ta amsa a karon farko. Wani irin shiru ta ɗauka jin yadda ya yi maganar a kashe. A kuma daidai wannan lokacin Sara ta yi sallama a ƙofar ɗakin. Ba tare da Khalil ya kashe wayar ba ya amsa sallamar tare da ba da izinin shigowa. A hankali ta buɗe labulen ta shigo ɗakin. Sanye take da dogon hijab navy blue har ƙasa. Harara ya maka mata tare da faɗin, "Mene ne haka za ki wani shigo mini da hijabi har ƙasa? Sallah za ki yi?" Ba ta ce komai ba ta nemi gefen katifar ta zauna tare da faɗin, "Ina wuni? Ka iso lafiya?" "Ba lau ba. Kin fi kowa sanin haka." Khalil ya faɗi yana kallon ta kamar zai cinye ta. "Haba Maman Twins. Da wayonki za ki saka ƙaramin hijab ki fita? Kin kuma san cewar Allah ya halicce ki masha Allah. Yanzu wane ne zai gan ki ya ce kin haifi 'yan biyu a cikinki? Ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba." Faɗin Sara idanuwanta na ciccikowa da hawaye. Hannu ya kai ya jawo ta tare da faɗin, "Cire hijab ɗin nan mine. Cire in gan ki da kyau matata. Na yi matuƙar kewarki. I really miss you." Ya faɗi hakan yana mai kwanto ta jikinsa, bayan ya cire hijab ɗin ya ajiye a gefe. "Allah ya isa ban yafe ba shiga tsakanina da aka yi da farin cikina." Wani irin kuka Sara ta fashe da shi, daman kuma jiran haka take yi. Khalil bai dakatar da ita ba, sai ma rungume tan da ya yi sosai yana shafa bayanta. "Ki yafe min mine. Sara, ki yafe min duk abin da na yi miki. Ina cikin hayyacina ba zan taɓa aikata abin da ya faru ba Sara. Sara." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara ji nake kamar na yi ta rusa ihu. Addu'a nake yi tun da na dawo cikin hayyacina. Allah ya sa duk abin da ya faru da mu mafarki ne. Mine sister, na kwanta da 'yar uwarki a gaban idanuwanki da 'ya'yana. Bata bari ya ƙarasa ba ta rufe masa baki da tafin hannunta. Tana girgiza masa kai tare da faɗin, "Wannan ya riga ya wuce. Ba na so na tuna komai da ya faru tsakaninmu mara daɗi. Ka dawo cikin hayyacinka, na gode wa Allah. Hakan ya fi min komai daɗi happiness. Yanzu za mu shirya sabuwar rayuwa." Hannunta ya riƙo duka biyun tare da ɗaurawa a kan ƙirjinsa. Sannan ya haɗa goshinsu waje ɗaya yana kallon cikin idanuwanta tare da faɗin, "Smile." Wani murmushi ta saki da ya ƙara fitar da kyawunta. Miƙewa tsaye ya yi sannan ita ma ya miƙar da ita. Kallonta ya riƙa yi from head to toes, ganin wani fitinanniyar purple crazy gown da ke jikinta. Gefen cikinta zuwa bayanta gaba ɗaya a buɗe suke. Wani ɗan hook ne irin na bra ya riƙe rigar ta gaba. Gaban rigar mai irin bra ɗin nan ne ya ji flowers manya. Hatta ramin cibiyarta a buɗe take. Gashin kanta kuma ta yi fakin ɗinsa a can gaban kai, irin yadda yake so. Ita Sara sam ba ta so yin wannan shigar ba. Suhana ce ta tilasta mata sai da ta yi, har da yi mata simple makeup. "Oh my God, za ki kashe ni da wannan kwalliyar Sara. Kar fa ki saka in yi abin kunya a gidan surukai." Ya ƙarasa maganar yana jawo ta gaba ɗaya jikinsa tare da tura hannunsa cikin tsakankanin rigar tata. Lumshe idanu Sara ta yi hawaye na zubar mata, jin yanayin da ta jima ba ta ji sa ba a jikinta. Hannu ta saka ta ƙanƙame sa tana sakin siririn kuka. Da baya da baya ya yi ta tafiya da ita har wajen ƙofa. Ya miƙa hannu ya saka sakata sannan ya sunkuce ta suka faɗa kan katifar. Ba tare da wani jinkiri ba ya hau kashe ta da hot romance da ya kusa gigita tunaninta. Daga ita har shi sun manta inda suke, har sai da nutsuwa ta saukar masa tukun. Tare suka yi wanka a cikin bayin ɗakin. Sai.
Sai bayan sun gama kimtsawa sannan Khalil ya kuma jawo ta jikinsa suka shiga labari. Nana ta ce in faɗa maka anjima za mu je gidan Maman Lami da babanta ka gan su. Hannu ya saka ya ɗane mata baki tare da faɗin, "Mama ba Lami ba." Ƙarfe 5 suka kintsa. Wannan karon daga ita sai Khalil suka nufi gidan Baba Samuel. Har ga Allah tsoron tsohon nan Sara take yi. Ba ta so sam imaninta ya raunana. Shi ya sa ta ƙi kawo hasashensa na ɗazu cikin zuciyarta. Wannan karon tun suna ƙofar ɗakin suka fara jin dariyar Baba Samuel. Ɗaga Asabarin Sara ta yi tare da shiga Khalil a bayanta. Tun da Khalil ya shigo Baba Samuel yake kallon sa. Yana zama Baba Samuel ya cafki hannunsa tare da ware tafin hannunsa ya kalla. Sannan ya kalli ƙwayar idanuwansa tare da faɗin, "Mata uku za su haihun maka a shekara ɗaya, kuma duka 'ya'ya mata za su haifa. Biyu daga ciki matanka ne wanda ka biya sadaki, ɗaya kuma ba matarka ba ce amma kai ne uban cikin. Na gani a ƙwayar idanuwanka, kuma na gani ta tafin hannunka. Wacce ta kasance babu sadaki a tsakaninku za ta mutu kuma rainon 'yar da ta haifa hannun wannan matar taka kuma jikata zai koma. Akwai ƙalubale masu dama da wannan 'ya za ta fuskanta, domin za a haife ta ne da cutar makanta, kuma yarinyar." "Ya isa Baba Samuel," Sara ta faɗi da ƙarfi jikinta na rawa, gabanta kuma na faɗuwa. Yayin da Khalil kuma ya fisgi hannunsa da Baba Samuel ya riƙe da ƙarfi, ya taro Sara da ke ƙoƙarin zubewa a ƙasa. "Happiness, wannan mutumin mushriki ne, zuwa wajensa bala'i ne. Allah ya ga zuciyarmu, ba zuwa nan muka yi domin ya yi mana duba ba. Mu je kawai yanzu," Sara ta faɗi tana mai damƙe gefen rigarsa. Wani irin murmushi Baba Samuel ya yi tare da faɗin, "Na ga irinki da yawa my granddaughter. Wasu sun dawo sun yi mamaki a nan inda kike kuma suka bani haƙuri. Kuma har yanzu muna tare da wasunsu ina yi musu duba. You are my granddaughter, shi ya sa nake faɗa miki duk wannan. Wasu da yawa da kuɗi suke nema in yi musu irin wannan duban amma ban yi. You are very special to me shi ya sa. Amma time shall tell. Idan kun tafi Kaduna gobe ki ce wa Elizabeth, I love her so much and I miss her. Sannan idan kun isa gidan Pastor Emmanuela Deborah Gabriel, ku ce mata Samuel na gaishe ta. Sannan ku faɗa mata ta guji zaman aure da ni, saboda addinina. To ga shi nan ta haɗa jini da addinin da ta fi tsana, har da 'ya'yan jikoki. Sannan idan kun isa Kaduna ki je wajen 'yar uwarki, ku faɗa mata cewar na yi alƙawari da rantsuwar da Ogun Shango Eshu Orunmila, sai na kashe Ofilapo, saboda abin da ya aikata mata. A ruɗe Sara ta kalli Khalil tare da faɗin, "Mai ya samu Aina'u?" Hannunta ya kama tare da faɗin, "Tana can tana girbe abin da ta shuka." Ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Wani dariya Baba Samuel ya yi tare da faɗin, "Noma da ban ruwan da kake ta yi a gonar da ba taka ba ta fidda fure. Kai wani irin halittar Ubangiji ne wanda da wuya ya yi mu'amala da mace ba ta samu ciki ba. Yanzu haka ina kallon yadda ƙwan halittar da ke jikinsa Sara wanda ka zuba ɗazu yana yawon neman hanyar shiga mahaifarta. Yanzu saura mace ɗaya tak." Yana gama faɗin hakan ya bushe da dariya, har da tuntsirawa. Cak Sara da Khalil suka tsaya suna kallon sa cike da mamakin furucinsa. Kallon juna suka yi sannan suka kuma kallon Baba Samuel. "Happiness, mu fita don Allah. Wallahi wannan maye ne, yana ganin har kayan cikinmu." Damƙe hannunta Khalil ya yi suka fita daga ɗakin suna yin addu'a cikin zuciyoyinsu. Wani irin abu ne ya tsirga tun daga ƙwaƙwalwar Khalil har zuwa tsakiyar tafin ƙafarsa. Haɗa kai ya yi da ginin ƙofar gidan tare da faɗin, "What if da gaske ne abin da tsohon nan ya faɗi? Ina ji a jikina ƙanwar matata na ɗauke da cikina. Sara, ina tsoron kar da gaske ne ai Aina'u na ɗauke da cikina." Ya ƙarasa maganar a matuƙar raunane. Girgiza kai Sara ta yi tare da faɗin, "A'a Happiness, Aina'u ba za ta taɓa samun cikinka ba. Aina'u ba ta da ciki mine. Aina'u ba za ta haihu da kai ba. Ni kaɗai zan haifo maka 'ya'ya sai kuma matar da za ka aura nan gaba. Amma insha Allah bayan haka ba za ka taɓa haihuwar shege ko shegiya ba." A hankali ya juyo tare da faɗin, "Ina fatan haka Sara, sai dai ina jin tsoro sosai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi ta maimaita hakan. Insha Allah za ka samu sauƙi a zuciyarka. Jinjina mata kai ya yi sannan suka ci gaba da tafiya. Kowa da saƙe-saƙen da yake yi a zuciya.
A ƙofar gidan Fasto Emmanuella Deborah Gabriel suka tsaya. Sarah ce ta yi knocking, cikin 'yan daƙiƙu gateman ya buɗe mata ƙofar tare da faɗin, "From where? Who are you looking for?" Kai tsaye Sarah ta ce, "Pastor Emmanuella Deborah Gabriel." Kallon sama da ƙasa ya musu ganin ba su yi kama da matsiyata ba sai ya ce, "Tana cirewa wata mata evil spirit a sama. Can you wait for her?" Wannan karon Khalilullahi ne ya yi maganar. "Show us the waiting room. We'll wait for her." Da hannu gateman ya nuna musu wajen zama sannan ya matsa suka shiga ciki. Mintuna 10 sai ga mutane su bakwai sun fito a hannunsu riƙe da wata 'yar budurwa. Suka saka ta cikin mota sannan suka koma ciki. Muryar Fasto Deborah suka jiyo da ƙarfi kamar za ta tsaga gidan tana faɗin. Tana ta dai addu'arsu ta Kiristoci. Wai ga ta nan ko an jero. Wai wai wai. Ikon Allah, ni to ai irin wannan addu'a ma na ji maƙociyata na yi. Kuma da ƙarfi suke yi, wallahi sai ka ji kamar a ɗakin ka ake yi. Allah ya sa mu dace. Kallon Sara ya yi tare da faɗin, "Wannan kwakwazo haka, saura kaɗan na zura da gudu ai." Dariya Sara ta ƙyalƙyale da shi tare da faɗin, "Ai su akwai kwakwazo kamar za a yi faɗa." Wannan karon tare suka fito har da ita Deborah ɗin da kuma wasu 'yan mata uku da maza biyu, su ma a cikin motar aka saka su. Sannan mutanen nan suka duƙa suna godiya ga faston, ita kuma sai albarka take saka musu. Motar suka shiga suka tada. Tun da fasto ta fito Sara ke kallon ta. Wannan ita ta haifi mamana duk da ta tsufa, amma ga kamannin mamana nan gaba ɗaya a tare da ita. Ni ma abin da nake cewa kenan a zuciyata, Khalil ya faɗi yana mai miƙewa. Fasto Emmanuella kuwa ganin mutanen da bata sani ba suna nufo ta sai ta tsaya cak tana jiran su. Bayan sun iso sai gaba ɗaya suka ɗan duƙa suka gaishe ta. Amma masu ta amsa musu cikin fara'a tare da faɗin, "Amman ban gane ku ba." Sara ta ce, "Sunana Saratu Nuhu, yarinyar 'yarki Elizabeth." Wani irin waro idanu Fasto ta yi tana kallon Sara. Can kuma ta kai hannu ta riƙo ta tare da faɗin, "Ke 'yar Elizabeth ce? Dukkanku?" Ta ƙarasa maganar tare da nuna Khalil. Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Wannan mijina ne." Shi ma kamo hannunsa ta yi tare da faɗin, "Thank you Jesus, thank you for everything." Sannan ta riƙe hannunsu duka tare da jan su zuwa cikin gidan. A ƙaton main falo ɗinta ta ajiye su. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga house help ɗinta sun cika gaban su Khalil da kayan motsa baki da su drinks. Kan ka kuma cewa kwabo sai ga 'yan uwan fasto suna shigowa. Nan da nan har sun cika falo ɗin. Masu kuka na yi, masu ihun addu'ar nan na yi. Masu rungume Sara har da Khalil ɗin maza da mata na yi. Khalil sai taka ƙafar Sara yake yi ganin garadan arna na kama masa mata. Da an nuna wani an ce Sara wannan uncle ɗinki ne, take zai taso ya bata side hug yana saka mata albarka. Dangin Lami su ma suna da yawa sosai. Kowa sai tambayar ta ina Elizabeth, 'ya'yanta nawa. Duk tambayar da suka yi mata ta ba su amsa, sai dai ba ta ba su labarin komai ba game da abin da ke faruwa. Jin gobe za su tafi Kaduna Fasto Emmanuella ta daka tsalle ta ke ba zai yiwu ba, sai sun kwana a gidanta. Hakan ya kusa haifar da rikici don Nanna ita ma cewa ta yi dole sai sun tafi gobe, domin ta ga ɗanta. Daga ƙarshe dai gaba ɗaya suka yanke hukuncin za su tafi Kaduna har da Fasto Emmanuella, ita ma da tata tawagar. Amma duk da haka Sara da Khalil a gidan Fasto Emmanuella Deborah suka kwana. Har twins sai da aka kawo su, Fasto ta gan su. Yanda aka yi ta kwaɗa musu ihu a kunne da sunan addu'a sai da Khalil ya ji kamar ya fisgo 'ya'yansa. "Abraham, za ka ba ni twins su zauna a wajena ko?" Fasto Emmanuella Deborah ta faɗi tana yi wa Sam'an da Sauban kiss a goshi, har ma na baki. "To, ko shure-shuren mutuwa kike ba zan iya ba ki su su yi ko da kwana 2." Haka nan yaran su koma cewa "In the name of Jesus." Haleluya. Amma a zahiri sai cewa "Eh grandma." Washegari ƙarfe 9 kowa ya gama shiryawa. Khalil, Sara da Suhan a mota ɗaya, su Nanna da ba Lukman ba Nura da ba Kamal a mota ɗaya. Sai Fasto Emmanuella Deborah da tawagarta a mota ɗaya. Ƙarfe 2 daidai suka shigo Kaduna. Kai tsaye Jama'a Road suka nufa, a ƙofar gate suka yi fakin. Sara ce ta soma fitowa ta yi cikin gidan da sauri tana mai jin farin cikin dalilinta Baba Nuhu zai yi reuniting da iyayensa. A tsakar gida ta samu Lami tana shanya.
Duk ta rame ta ƙara duhu. To masu saurare.